Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya, abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu da bibiyar daɗaɗɗen darussa na wannan makaranta mai albarka, Abu Yasir Institute, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wani darasin na wannan littafi mai albarka, الفقه الميسر في ضوء الكتاب والسنة, wanda muke karanta wannan littafi. Littafi ne da ya ƙunshi ilimin addinin Musulunci, ya ƙunshi hukunce-hukunce ilimin fiƙihu, kamar yadda bayani ya gabata a wancan darasin. Idan ba manta ba, mun fara ko kuma mun karanto inda malam yake gaya mana fadalar wannan ilimi, fadlul fiqh fi dini wal hath ala talabihi wa tahsilihi. Mun kusa kaiwa ƙarshe sai lokaci ya mana halinsa, wanda insha Allah yau za mu ɗora. Malam ya kawo mana hadisai guda biyu, bayan ya kawo mana aya da take cikin Suratul Tauba, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa, sannan ya kawo mana hadisin Muawiya wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Muawiya, Allah ya kara yadda a gare shi, yake cewa manzon sallama ce: "Man yuridillahu bi khairin yufaqihu fid din." Sannan kuma ya kawo mana hadisi na biyu wanda shi ma Imam al-Bukhari da Muslim ne suka fitar da shi. Manzon sallama yake cewa: "Annasu ma'adin", mutane kamar ma'adanai ne, khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idza faquhu. Mafi alkhairun su, mafi zaɓin su a jahiliya shine mafi zaɓin su a musulunci, amma idan yemi suka san addini, ya san fiƙihu, ya san ya ba zai bauta wa Allah, kuma yake koyar da wasu. To wannan ya nuna mana mahimmancin wannan ilimi. Sannan kuma akwai hadisin da malam bai kawo mana ba, shi ma yana da matuƙar mahimmanci a wannan babi. Mu kawo a hadisin da Imamu Bukhari da waninsa suka fitar. Manzo Allah sallama yake kawo kwatankwacin muminai waɗanda suka yi imani da shi da kwatankwacin wahayin da aka yi masa, kamar ruwa ne ya sauka, sai ya samu wata ƙasa wadda take ita ƙasan nan tana karɓar ruwa. Idan ta karɓi ruwa za ta riƙe ruwan, ba za ta, amma ba za ta shanye ruwan ba, balle shukoki su fito. Wata kuma ruwan ga ta nan, ga wata ƙasar kuma ga ta nan, idan ta karɓi ruwan za ta sha, kuma mutane su zo su ɗibi ruwan, sannan kuma shukoki su fito. Sannan kuma akwai ƙasar da ita idan ruwan ya zo ma gaba ɗaya ba ta riƙe shi, balle mutane su amfana, ballantana kuma ta sha ta fitar da tsirrai. Kawai ruwan yana tafiya ne, baya tsayawa akan wannan. Sai maza sallama ya buga misali, yake cewa misalin wannan ƙasar wadda kwata-kwata ba ta karɓar ruwan, ba ma ya tsayawa a kanta, misalin wanda ya iya yin imani da ni ne. Kaga bai amfani ba kuma bai amfanar ba. Sannan bai amfani da ruwan nan ba kuma bai amfanar da wasu ba. Sannan ƙasa ta biyu da take riƙe ruwan, ita ba ta zuƙa, ba ta ma'ana ruwan sai dai mutane su zo su ɗiba, ba ta fitar da tsirrai, ballantana mutane su yi amfani da shi. Wannan shine kwatankwacin wanda ya ji hadisan manzon sallama da ayoyi da sauransu, ilimi ya fahimta, ya yi aiki da shi, amma ba shi ma da fahimtar da zai fahimtar da wasu, shi da ya fahimci iyakansa. Na uku kuma shine wanda ya fahim ƙasar da take mutane su zo su ɗebi ruwan kuma ta sha, ta fitar da tsirrai amfani da shi, shine kwatankwacin wanda ya ji Alƙur'ani, ya karanta, ya fahimta, sannan ya ji hadisan manzon sallama, ya karanta, ya fahimta, ya yi istinbat, ya ciro hukunce hukunce. Kaga shi ya amfana kuma mutane sun amfana da shi, kamar waccan ƙasar ta amfana kuma mutane sun amfana da shi. Wannan hadisin idan aka je aka duba Fathul Bari ya yi wannan bayanin. Wannan shi ne kwatankwacin wanda ya ji, ya fahimta kuma ya karantar da wasu. Shi sa wani hadisin manzon sallama yake cewa wani lokacin wani zai ji hadisi, ya fahimce shi, ya aiki da shi, amma ba shi da ilimin da zai yi istinbadi. Don haka wani in ya je ya gaya wani kuma ɗalibinsa zai fahimta, ya aiki da shi kuma ya istinbabi, ya ciro hukunce-hukunce, wasu su yi amfani da shi. Shi sa manzon sallama yake cewa Allah ya haskaka fuskar wanda Ya ji hadisi daga wajena kuma ya je ya gaya mutane, ya ji kuma ya je ya bayar kamar yadda ya ji, shi bai istinbaɓe ba. Zai iya wani lokacin zai iya gaya wanda ya fi shi sanin wannan mana ya gaya masa, amma zai istinbaɓe ya fito da hukunce hukunce. Wannan shine ilimin fiqh. Kaga anan sai aka bambance tsakanin wanda yake ji kawai ya je ya bayar da kuma wanda yake ji ya istinbaɓi mutane su zo su kwaikwaya. Shi yasa malamai suna kawo wata kissa ta Abu Hanifa wadda ta faru shi da malaminsa Suleiman ibn Mihran al-A'mash al-Kufi, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai, yana daga cikin ƙananan tabi'ai a shekaru, amma a ɓangaren ilimin hadisi yana daga cikin manya-manyan malamai. To Imamu Abu Hanifa ya yi karatu a wajensa, ya yi karatun hadisi a wajensa. A wata rana Imamu al-A'mash zai je aikin haji, sai ya ce Abu Hanifa, a tuna fa Abu Hanifa ne ɗalibin, kuma Abu Hanifa malamin fiƙihu ne, bai yi fice a ilimin hadisi ba kamar yadda ya yi a ilimin fiƙihu. Shi kuma Imam al-A'mash ya yi fice a ilimin fiƙihu sosai da sosai, har ma abin da ya shafi ƙira'at. Sai ya ce Abu Hanifa, ka rubuta mana, ka rubuta mun, zan je yi aikin haji, ya manzon sallama ya yi aikin haji. Sai ya ce ya Imam, ya Sheikh, ku fa kuke koya mana wannan hadisin. Ya ce eh, mu muna koya muku hadisin ne, muna karanta muku kamar yadda muka je, ba ma istinbabi, ba ma ciro hukunce hukunce, ku kuma ku ne waɗanda za ku ciro hukunce hukunce. Shine yake cewa antumul atibba wa nahnu sayadila, ku a matsayin likitoci kuke, mu kuma a matsayin masu pharmacist, masu haɗa magunguna. Za mu haɗa, amma wataƙila ba mu san me wannan maganin me yake ba. Ku kuma za mu kawo muku sai ku ɗauka ku haɗa, idan mai rashin lafiya ya zo ku rubuta masa ku bashi kaza kaza. Don haka ku kuna yin istinbati, ka rubuta min ya manzon sallama ya aikin haji a irin abin da nake gaya ma na hadisai, ni kuma sai in je in yi. Kuma haka akai ya rubuta masa. Kaga wannan sai ya fito da lallai falalar wannan ilimi. Zai iya yiwa ka haddace Alkur'ani, ka haddace hadisai, amma baka iya istinbati. Shi kuma wannan malamin ya zo ka koya masa, amma ya yi istinbati, sai ya zama na shi ya amfanu kuma ya yi istinbati, mutane da yawa sun amfanu. Kai kuma ka haddace ka koyar da shi, kaga abinku ba zai zama ɗaya ba. Duk da cewa kowanne kuma yana da matuƙar muhimmanci, babu yadda za yi addini ya tsayu sai da waɗannan malamai na hadisi, saboda su za su tace mana hadisin. Malamin fiqh ba zai iya istinbati ba sai hadisi ya inganta. In ya zai istinbati hadisin da bai inganta ba, kaga ya istinbati kamar akan ƙura ne, ba shi da amfani. Amma suka tato masa suka kawo masa, shi yasa ake samun malamai waɗanda suka ƙware a dubin, shi faƙihi ne kuma muhaddith ne. Wasu kuma malamai zaga sun ƙware a ɓangaren fiƙihun, wasu kuma sun ƙware a ɓangaren hadithin. Kamar misali in ka ɗau misalin Imamu Malik, Allah ya ji kansa da rahama, zaka ga dubin ya ƙware ko ina. In ka zo Imamu Malik jabal ne, yana da mazhaba guda, ita yammacin Afirka suke bi. Sannan in ka ɗauko ɓangaren hadisi, Imamu Malik ƙarshe jabal ne in ana maganar ilimin hadisi, su ne manya-manyan. To haka Imamu Ahmad bin Hanbal. Sannan misali in ka ɗau Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa, za ka ga cewa shi kuma ya fi ƙwarewa a ɓangaren fiƙihu, duk da cewa ba wai bai san ilimin hadisin ba ne ba, amma ƙarfinsa ya fi ƙwarewa a ɓangaren ilimin fiƙihu. Da sauran malamin, ka ɗau Imamu Yahya bin Ma'in a ɓangaren ilimin hadisi, za ka ga ya fi ƙwarewa ɓangaren na. In ka ɗau Ali ibn al-Madini, za ka ga ya fi ƙwarewa ɓangaren ilimin hadisi. Amma in ka ɗau irin su Abu Thawr, da ɗaliban su Yahya ibn Ma'in ne, za ga su kuma sun fi ƙwarewa a fiƙihu, ba za ka ringa jin yawan maganganun su abin da ya shafi hadisi ba, da sauran manya-manyan malamai. To shine malamai suke kawo falalar fiƙihu, su kawo wannan kissar da wasu kissoshin da yawa wanda lokaci ba zai ba mu dama ba. Sai malai ya ce fal fiqhu fi dini manzilatu fil islami azima. Malai ya ce fahimtar addini, fiqhu a cikin addini, matsayinsa a cikin musulunci abu ne wanda yake mai girma, ana matsayinsa, darajarsa tana da girma. Wa darajatu fi thawabi kabira, sannan darajarsa a ɓangaren lada yana da girma, domin za ka zo ka karanta ka fito da mutane hukunci, baka san mutane miliyan nawa ne za su yi aiki da wannan abun ba. Haka wannan ya nuna maka lallai malaman nan namu Na mazhabobi, tun daga kan sahabbai da tabi'ai da malaman mazhabobi, Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, lallai sun yi aiki kuma ladan su yana nan yana ta tafiya saboda sun yi istinbati. Da ma malaman da ba su da mazhabar, Sufyan al-Thawri, Layth bin Sa'ad da Imam al-Auza'i da Ibn Uyayna, Sufyan bin Uyayna da sauran sauran manyan malaman su Zuhuri, malaman su Imam Malik din ma da fuqaha saba da sauransu. Li'anna al-muslima idza tafaqqaha fi umuri dinihi, domin musulmi idan ya fahimci al'amarin addininsa, wa Arafa ma lahu wa ma alaihi min huquqin wa wajibat, kuma ya san abin da yake gare shi da kansa, mana ya san abin da haƙƙinsa ne zai karɓo, ya san kuma haƙƙinsa ne zai ba wani, ya san abin da ya zama wajibi a kansa ya yi da sauransu. Ya abudu rabbahu ala ilmin wa basira, zai bauta wa ubangijinsa ala ilmin, akan ilimi, wa basira, da kuma basira, ma'ana zai bauta wa Allah maɗaukakin sarki ba tare da jahilci ba, zai bauta masa yadda Allah yake, zai bauta masa yadda yake so. Shi yasa muka duba, duk da akwai magana da zaka ji ana cewa Allah ya ce ka sanni kafin ka bauta min, ko wannan dai ba aya bace ba, ba hadisi bane, sai dai kawai za a ce istinbati za a yi. Allah madaukakin sarki ya fara gaya mana cewa ilimi shine akan farko kafin kuma ka zo kai aiki. Allah madaukakin sarki yana faɗa mana cewa fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika, wastaghfir li dhanbika. Kaga fa'alam, ka fara yin ilimi, ka fara sanin cewa Allah shi kadai za a bauta masa. Domin me? Kada ka zo ka bauta Allah kuma ka bauta wa wani, domin jahilci ba abin da baya amfana, ba abin da baya kawowa. Za ka ga wani shi a matsayinsa na musulmi ne amma baya sallah saboda bai san me matsayin sallah ba. Matsayinsa na musulmi ne amma baya bin manzo Allah sallallahu alaihi saboda bai san me matsayin, me ilimin da zai nuna masa matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Zaka ga mutum musulmi ne amma kuma yana sakin baki akan sahabban manzo Allah sallama. Wannan kaga bai san menene matsayin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Zaka ga mutum musulmi ne amma yana sakin baki akan malamai na ƙwarai, musamman tabi'ai da manya-manyan malaman hadisi irin su Imam Bukhari, irin su Imam Muslim, irin su Imam Ahmad bin Hanbal, irin su manya-manyan malamai, yana sakin baki a kansu wanda suka yi addinin musulunci saboda bai yi ilimin da zai koya masa mahimmancin sabon manzon sallama ba, mahimmancin tabi'ai, mahimmancin malamai na ƙwarai, wanda dole ne haƙƙi ne akan kowa ya girmama saboda aikin da suka yi. Amma idan yayi wannan zai bauta, idan yayi ilimi, musamman ilimin tauhidi da ilimin fiqh, kuma musamman ilimin fiqh, zai bauta wa Allah yanda Allah yake so, zai bauta wa Allah ala ilmin wa basira. Shi sai Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ka fara sanin cewa Allah madaukakin sarki shine ubangijin da za a bauta wa shi kadai. Wastaghfir li dhanbika, sannan kuma ka nemi gafarar zunubanka, kaga sannan aiki zai zo. Wastaghfir li dhanbika wal mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu taqallabakum wa mathwakum. To shine malam yace anan idan mutum ya san al'amarin duniyarsa, wa Arafa ma lahu wa ma alaihi min huquqin wa wajibat, ya'budu rabbahu ala basira, to zai bauta wa ubangijinsa ala ilmin wa basira, sa ilimi da kuma basira, wa yuwaffaq lil khairi was sa'ada, kuma sannan a datar da shi da alkhairi da kuma rabauta fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Kusan dai shine abin da malam ya gaya mana na samara na wannan ilimi wanda ya kawo mana. Idan mutum yayi wannan ilimi zai san me zai bauta wa Allah maɗaukin sarki ala basira, kuma sannan zai samu rayuwa mai kyau, as-sa'ada wal 'aish ar-raghad. Wa kanat an-natija wa sarat an-natija fi ad-dunya as-sa'adata wal 'aish ar-raghad wa fi al-ukhra ridwan Allah wa jannatahu. Ka gani, ka samu rayuwa mai kyau, ta'budullah ala basira, ala ilmin wa basira. Daman kuma in ka bauta Allah a jahilci, kaga za ka yi wani abin wanda ba daidai ba ne ba, wani abin za ka wuce gona da iri, wani abin za ka yi kaza, amma ala ilmin wa basira, sannan ka samu sa'ada a duniya da lahira. A duniya, a lahira ka samu rabauta da aljanna da kuma me, da kuma yardar Allah, wanda daman duk dan haka mutane suke bautawa Allah din, domin Allah madaukakin sarki ya ba su aljanna kuma ya yarda da su a ranar tashin alkiyama. Wanda ya wannan ilimin, sannan kuma bugu da ƙari za ka yi koyar da wasu. In kai ilimin kai zurfi, za ka yi istinbatin da za ka ciro wasu gunje-gunje ka koyar da wasu, kaga Allah ya tarbanya maka a ladanka. To wannan dai shine a taƙaice abinda malam ya kawo mana na Falalar wannan ilimi da kuma kwaɗaitarwa. To duk ilimin da yake da wannan, kaga ku ai shari'a ta kwaɗaitar don ka yi shi ka samu wancan ladan. Shi sa Manzan sallama ya gaya mana cewa mala'iku suna yi wa duk wanda yake da ilimi ko yake koyar da mutane salati, kuma sannan suna nema masa yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu daga cikin waɗanda suke amfanuwa da ilimi kuma suke cikin tawaga ta malamai waɗanda suke ciro hukunce-hukunce har su sami yadda za su bauta Allah kuma su koyar da wasu. Muna ƙara godiya ga wannan makaranta da waɗanda suke tafiyar da ita ta Abu Yasir Institute. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, wanda muka yi kuskure kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya fi na. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya, abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya.